G Channel TV. Subscribe for more videos.
Jiya muka ɗora a kai akan al'amarin ita wannan sura da bayanan da Allah yake mana a kai cewa wallazina takhadhu min dunihi ay ghairillahi ta ɗauka. Mun ce Allahu waliyul ladina amanu ko inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Kadai wannan shine abin da Allah ya sani. To in aka ce wallazina takazu min dunihi ay ghairillahi din da aka ce Allahu waliyul inna ma waliyukum Allahu kadai, to su wasu sai suka ɗauki wani ba Allah ba a matsayin shine majibincin al'amarin su. Ko wallazina takazu min dunihi ay min ghairillahi awliya, jagorori. Ba ya ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu. To wasu sai suka ɗamfari ga wani Allah ba Allah ba, ta wajensa suka samu nasa rasulu ɗin da amanu lazina yuqimuna salata madadin wa'annan rasulu. Sun yarda da Allah, an lura, amma sai suka ɗauko majibantan al'amari ba daga Allah ba. Da ya ce Allah wali inna ma waliyukum la ya Allah, kawai su kawai a ba su da ya Allah ya ishe su. Batun wai a haɗa masa da annabin bai taso balanta ne kuma ma wai a haɗa masa da Imam Ali. To kamar haka misali, to wannan duk ɓangarorin yana ba da haka wannan ma'anar wa'inda suka riƙi jagorori ba daga Allah ba, an lura, suka riƙi al'asnam. Yanzu gunki ubangiji ne? Waye gunki? Wanda ya gunkin shine yake jagora a kansa, shine ma yake cewa ya ji magana. Gunki ya ce bala'i zai sako, a kawo shanu da raƙuma adadi kaza kaza, in kuma ba haka ba sai a kawo a tara. In an tara, kamar yadda sai da yake cewa yake zuwa ya ebe. Wanda ya ba da labari yana jin maganar gunki ko in ya ga dama ya ce ai ya ce mun a kai kasuwa a sayar. In an sayar kuɗin wa za a kaiwa? Ya ce in ajiye masa abinsa. So wannan rigima kaga ai da girma take. To shine wani Allah ya musu abun bauta ko abin yi wa da'a, abun biyayya, sun riƙe abun bauta ba Allah ba, kuma har wala yau a jagoransu akan wannan abun har wala ba daga Allah yake. To wannan da shine misali. Yace to Allahu hafizun ai hafizun alaihim, Allah yana sanar da su, hafizun alaihim amalihim, yana kiyaye da duk aikin da suke, ba za su kwatse ba a cikin aikin mu'minai, ko da suna cikin mu'minai amma ba su yi imani da wannan tsarin da Allah ya ɗora a kai ba, suna da nasu famanan tsari na daban da suka ɗauka suke bi, amma kuma ana cikin mu'minai tare da su ake tafi. Allah ta'ala ya ce duk zan tantance, zan ware tsakuwa daga cikin aya. An lura? Yau zan ware tsakuwa daga cikin aya, in ji Allah ta'ala. Wa ma anta alaihim biwakilin, ba mu ɗora maka wannan tantancewa ba, a'a kawai ba su sai su ce ka tsane su, ka gani ko bi hafizin wa inna ma anta munzir, kawai kai dai zaka faɗa ne, kai naka kai wa'azi, ka gani, munzirun kai wa'azi. Wa kadhalika, ai yadda kaga muka yi maka wannan, muka ce maka haka ɗin nan ko a bas su, kai ka isa masa da sako. Haka nan muka saukarwa da kowane ba annabi har wala yau. Ai wa kadhalika, kamar yadda muka saukar ma da Qur'anin nan, awhayna ilayka, muka yi wahayi a gaika Qur'anin arabiyyan, Qur'ani da larabci, bil lugatil arabi, ma'ana litunzira ummal qura wa man hawlaha tukhawifuhum. Yanda muka sauka maka da Qur'anin nan da larabci dan kai wa mutanen Makka wa'azi, wa man hawlaha, da wa'anda suke kewayen Makka. An lura, dan nan mu kewayen Makka ne, bayan ma in ka yanke jaziratul arab ɗin, duk duniya ai kewayen Makka ce. Ina Ka'aba mai aka ce mana? Aka ce ita ce tsakiyar duniya ko? Baitul Ma'mur aka ce shi ma na saman nan abin gannan ne, daidai santar Ka'aba yake. Kuma sannan shi yasa Allah ta'ala ya sa ya kwatanta mana yadda Ka'aba nan take haka Ali yake, sai aka zo cikin ta nan aka haife shi, ko baka ba? To shi ma duk duniya gaban ne ma kudu da arewa shine alƙiblar duk wani mumini, duk wani mumini shine alƙiblarsa. To saboda haka sai ya ce to wannan Qur'anin yadda muka saukan ma da shi da larabci dan ka wa'astan da mutanen Qura shine Makka, wa man haulaha, da waɗanda suka kewaye da ita Makka, to shine kamar mu ce duk duniya gaba ɗaya. An saukar da Qur'ani da larabci dan a wa'azci duk duniya da shi, Makka da duk duniya. To sai yake cewa muka saukar ma da shi bi lugatul arabi, da harshen larabci. To ya ce haka nan muka saukar dukkanin sauran annabawa littattafansu su ma da yaran su.
A gane? Aka kowane ba annabi da muka aiko shi. Ba can kwanaki mun yi karatun abin nan, walau ja'alnahu qur'anan ajamiyan laqalu laula fussilat ayatuhu ajamiyyun wa arabiyyun, ko da mun sauka maka da qur'anin nan da ajamanci, kai kana balarabe ya zo ko da cana ko da turanci ko wani abu makamantan haka, sai su ce laula fussilat ayatuhu, ina ma dai a ce an mana dalla dalla da ayoyinsa, ai ba ma ganewa ko. To sai aka ce, sai su ce a ajamiyyun wa arabiyyin, kana balarabe kuma a baka ba ajaman littafi. Kaga kamar nan tambayar ta koma kan su mutanen Makka ne suke tambaya. Kana balarabe a baka ba ajaman littafi, wannan ubangijin naka anya ya san abin da yake kwa ko baka lura ba, haka za su ji. To shine sai Allah ta'ala ya ce mun sauka maka da littafi da larabci, haka kuma kowane ba annabi shi ma muka aiko shi da yaransa, muka saukan masa da littafin da ya yi wa'azi da shi. To sai ya ce menene? A wa man haulaha min albiladi kenan, na garuruwa ko da ƙasashe. Wa gani? Wa tunzira yawmal jam'i, ka tunatar da su ranar haɗuwa. Wace ce ranar haɗuwa ne? Yace yawmal qiyama, ita ce ranar alqiyama, allazi yajtama'u fihi alkhalq, wadda a ita ne za a tattara halittu na farko da na ƙarshe. Ka gani ko? La raiba fi, kuma ba kokonto ba shakku, tabbas ne za a yi wannan ranar za ta zo. Ka gani ko? Laisa mahalli shakkin, ma'ana wannan magana ba gurin da za a yi kokonto ba ne. In ma mutum an faɗa ya ji bai yadda ba, to shikenan ya jira. Fariqun fil janna, ranar jam'i, ranar da za a tattara kowa da kowa ko a tattara halittu, wani ɓangaren na taron yan aljanna ne. Wa fariqun fis sa'iri, wani ɓangaren kuma za a babbaka su. Sa'ira daman wuta wadda take ci, ga rugugin hayaki, ga ana ganin alamomin wutar a ciki. Na san kila mutum zai iya ganiya ko in aka ce sai su nan za ta lahab, wuta ma abuciya harasa, ita kuma ita ce wadda take barazana ga, kamar misali in gobara ta kama in a wani guri daban ne, za ga ana cewa to fa in a ƙauye ne za ga ana cire danga ko, to za ta lahab kenan, mai rassa mai miƙa harshe ta zara can. To ita kuma wutar da ake batun Abu Lahab kenan da ita matarsa Ummu Jamil. An lura? Yau to kamar haka. Amma Sa'id ita ruruwa take buɗe, ga rugugin hayaki, ga wutar kuma garnaƙaƙin irin gai wuta ta adadin nan gugugu nan. To shine Sa'id. To wasu suna cikin wuta, wasu suna aljanna. Kamar wannan shine abin da Allah ta'ala yake nufi. Shine ce annaru multahaba, wuta mai ci, multahaba wacce ake Nura ta, kamar za ta lahab ɗin wucin da aka ce ko, to shine multahaba, abar rurawa, ko multahiba, mai ruruwa da kanta. Walau sha Allahu laja'alahum ummatan wahidatan, da Allah ya ga dama halittun duk duniya gaba ɗaya sai ya mai da su al'umma ɗaya. Kuntum khaira ummatin, so aka ga haka mutanen manzon Allah. To inda ya ga dama da zai kira dukkanin al'ummar duniyar nan, halittun duniyar nan gaba ɗaya da al'ummar manzon Allah. Amma duk wanda ko da a wannan zamanin yake a raye ya zama ya saba da saƙon da annabi ya zo da shi da abin da ya ce a yi, to ya shiga irin aikin da yake yi, to ya ɗamfara da wancan al'ummar da ta wuce a baya makamantarsa. Misali, kaga za ka ji ana yin kwatanta cewa in mutum, kamar yadda wasu shikawa da ake kawo, mu taɓa gani ba dai a makaranta, ko da ke a littafin mu muna taɓa gani cewa duk ɗan luwaɗi idan ya rasu an binne shi, da za a koma kabarinsa ba za a samu jikin ba, an kai shi can asalin ƙasar maluwaɗanta. Saboda menene? Da su ya dace. Da an taso kawai sai a tafi gaba ɗaya, ba sai an sha wahala ba, yana tare da abinsa. To haka kuma muminai, ka gani ko? Yanzu ana yin Ashura aka tafka waƙiya da mutum ya shahada, sai dai ya gan shi kawai tare da shahidan Karbala. An ce Malam Kasim, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, lokacin da aka binne shi a Ingawa ne ma, bari mu faɗa wasu bayan Allah mutum biyu Allah da ya tashi ya haɗa suka yi mafarkin tare. Radda aka binne Malam Kasim, Allah ya ƙara masa yarda, sun dawo gida, sai mutum biyu a bambancin lokaci bayan an gama kallon yadda aka yi jana'izar Malam Kasim suka je gida sai kwanta. Sai kawai ɗaya ya ce sai ya yi mafarki da safe ne zo yake faɗa haka, yake cewa shi yau ya yi mafarki da Malam Kasim, ya yi mafarki Malam Kasim An kai shi an binne shi, yana zuwa ya tashi sai ya tari ya haɗu da Imamu Hassan da Imamu Hussein suka zo suka tarbe shi. Suna tarbarsa sai ya ce musu, ina Amirul Mu'minin? Suka ce shi ce mu zo mu je mu kai ga wajensa. An lura in ba manta irin yanayin yadda abin ya kasance ba. To da Imamu Hassan da Imamu Hussein suka tafi da Malam Kasim suka je fada inda zai gani ta shi Imam Ali yana zaune. Shi ne dan uwan ya ce shi Allah ya taimake shi yana tare da su da yana ganin ina za a kai wannan ba Allah. Aka je da Malam Kasim fadar Imam Ali, wani guri ne wanda ka kwatanta shi kamar da irin yadda ake gina su ko ƙato irin wanda da motocin nan suke shiga ƙato a gina Allah ya shi ciki, kuma kawai duk irin decoration ne wani kala wanda shi tun da yake bai taɓa ganin irinsa ba. Ga can inda Imam Ali yake zaune an yi wani decoration irin yadda ake kujeran nan ta girmama sai da Zahara, a ce fadar sai da Zahara, to yana ciki zaune. Malam Kasim yana shiga sai Amirul Mu'minin salamullahi alaihi ya taso ya baza hannunsa da abaya, sai Malam Kasim ya shige ciki ya rungume shi. To abin mamakin abin da Malam Kasim ya fara duk ga a'imma a zaune da sauransu gaba ɗaya, amma abin da Malam Kasim ya tambayi Imamuna Ali alaihi salam sai masa ina Malam Turi, yace shine farkon abin da Malam Kasim ya tambayi Imam Ali, ya ce masa ai ka baro shi yana ce ai suna da sauran aiki. Ko baka ka baro shi yana can suna da sauran aiki. Wannan muna faɗa abin da Allah ta'ala ya ga dama ne ya gwada ko mutum biyu a ingawa ne mutum ya je ya tambaya ya ji ko sai yana gama bayani sai ɗayan ya ce ya rantse da Allah in mafarkin da in ya bambanta da wannan irin ya ce shi ma yanda kaga wannan yayi, ya ce shi ma haka yayi yau da dare, yanda wannan ya faɗa shi ma haka ya gani. To kaga misali kenan ko wa'ancan yan luwaɗi ne an kai su an haɗa su da wanda ya dace da su. Malam Kasim bawan Allah ne, mumini ne, na tare da Imam Ali ne aka kai shi. Yana zuwa ya nemi dan uwansa aka ce ka riga shi zuwa. Ko baka lura ba? To wannan kenan. Saboda haka al'amarin Malam Turu ba lamarin mu ba ne ba. Ko kuma wannan mun faɗa abin da kar a ce wai mun shiga tsohon shafi. A muna na sabon shafi ne, a cikin sa ne muke wannan magana a sabon shafi. An lura? Yan wato shine. To wannan kenan. To sai ke cewa walau sha Allah la ja'alahum ummatan wahida, da Allah ya ga dama sai mai da duk mutanen duniya al'umma ɗaya. Ta yaya? Yace bi an yajburuhum alal hidaya, ya tilasta musu dole ma abu gaskiya. Da mutum yayi abin da ba daidai ba kawai ya ji ko cikinsa ya kulle ko ya kama ciwon kunne ko ciwon haƙori, da ya ce labbaika ya alhaji garme ce tab na ba ja baya ba gudu. A zaɓi ciwon da mutum ya fi jin tsoro ko ciwon ɗan yatsa ko wani abu, a ce warakarsa sai ka yi baya ga Ali ya zo ya yi. Kamar yanzu Najeriya gaba ɗaya a ce Allah ya saukar da wani bala'i a kasa gane ko corona ko kawai wata ran sai wani ya haɗu da wata sai su ta haka tana tafiya ko wani abu ko yana ɗan tari a ce kuma sai irin mai tausayin nan ce safarta ta yi daga daga an rasa ya za a iya faɗi an sa ruwan ya ƙi farkowa sai ta ɗan cire safarta da dattima an ku ɗan goge masa fuska sai ya miƙe ce ka ya ga ce ai to ai ga wasu ma a ƙara sai aka safa system nan za a zagaye patient ɗin corona ko aka shafa masa ya ga ya miƙe ya asham ah ya ga ya ce ai safa wata shi a je ya ka gani wannan safa za ta bar wannan asibitin. To haka da an ji labari za ka an ce jama'a maimakon wannan ya sunansa Bismarck a nemi safa yan shi'a a nan ƙasa inda Allah ya ga dama sai haka a corona da a koro mana mutanen. Ka gani a zo gidan ka yana da safa sai su zo ci kai da ɗaukowa kana badawa ana maganin corona sai ga ya ce ah to waya ne a'a to ni ma bari in siyo mata da ni ma daga yanzu kaza sai kaga lokaci guda an yi ta jirgin Annabi Nuhu ko ai ga mutum ɗaya ne ya zo sun bula ya faɗa ya ga ya fito fes daga ciwon da yake damun a kai wannan jirgin ashe kai ga maganin ci a bayan gari jama'a an je an cika shida da ba to kowa ya san wannan tarihi. To haka Allah ya ce da ya ga dama duk duniya ba wanda ya sai saba masa sai mai da al'umma al'umma ɗaya in an je aljanna kawai zai yi ko baka lura ba. To amma sai ya ce walakin yudkhilu man yasha'u, amma sai ya musu demokuraɗiyya yana saka wanda yake so ne a saka shi a aljanna, shi ya saka shi a aljanna, wanda yake son kuma shi wuta ya zaɓa kansa Allah ba zai ma tilas ba. Da abin da ake faɗa na wuta kaza kaza ce shi bai shi bata damar ba, Shi bata dama ba nan an saka shi a wuta, shi ba ruwansa ya shiga aljanna ya haɗu da ya rinka ganin wanda bai ƙauna, ai gare ya zama sa a wutan nan duk bala'in da za a yi ciki. Iblis ba an ce manzo Allah ya kan kai ran gadi a gidan wuta ba, yana dan tsatsamo su. An ce idan manzo Allah ya shiga wuta gaba ɗaya za ta zama ba wuta ba. Kulna yana rukuni bardan wa salaman ala Muhammadin. Da duk Allah na sai a daina jin zafin nan. Annabi ya shigo yana kai ya waya kaza, wannan ya kaza. An ce daga ya je wajen Iblis sai ya kalli shi ɓatar, ya ce wannan wai shi aka sa wai ya fi mu. Sai ya kududdike dan na kansa cikin toka, ya ce shi ya yi Allah ya sai ya tsinuwa ya mummunan magana, ya ce Allah ya masa ba daidai ba, shi ya ba san mana da shi, gara wannan wutar da shi da wannan da yake gani ya ɓata rai ba. Haka annabin zai fito kuma ya bashi. Kuma ga lura ba, kiyayya fa ba karama bace, hasada ita ce da to shine yasa in mutum ya kamu da ciwon hasada a nemi tsari gare shi, shine ya ja masa, ko baka lura ba. To shine a dunkule dai wannan. To sai yake cewa to walakin yudkilu man yasha'u fi rahmati, amma Allah yana shigar da wanda yake so ne cikin rahmarsa. Wanda yake so, Allah yake so, yawwa, wanda shi yake so. Faman sha'a falyumin wa man sha'a inna adna lil zalimina, haka ya ce ai. To in aka ce wai Allah yana shigar da wanda ya so ne, shine wai in ya ga dama ne duk abin da kai a nan duniya na alheri, in ya ga dama in ka je yana iya saka ka auta. Ba Allah mu ba ne, ba Allah Annabi Muhammad ba ne. Bal ittakazu min dunihi aw suna da wani Allah da suka ɗauka shine mai irin wannan aikin. Amma ba nan da ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'un, ba shi ba ne ba. Yau wani Allah ne dai ina jin suke da shi wanda suka ce zai saka kafarsa a wuta ko, to shi ma ya shiga balle ko tunda kafarsa ma zai saka ta a wuta, ai kaga ba matsala in ya saka wasu ko. To shine ya ce fi rahmati, cikin rahmatsa kenan. Yace a mimman kabilar hidaya kenan, shine ce wanda ya karɓi shari'a to zai shigar da shi fi rahmati, rahmata. Alkafiruna suka kafirai fa malahum min waliyin, su ba su da majibinci, ba su da jagora. Malahum min waliyin inna ma waliyukum Allah kadai. To su sun je lahira ba su da wannan, ka gani ko? To sai ke cewa malahum min waliyin yali umurihim, ba su da wani majibincin al'amari wanda zai jibinci al'amarin su ya ɗauki nauyin su zuwa aljanna, bis salahi lahum, wajen maslahar rayuwarsu, wala nasirin, kuma ba su da nasir. Yanzu ba muna da waliyul asr ba, Imam al-Mahdi, wane ne mataimakinsa? To ka mu yan gata ne mu ga waliyin ga nasirin, ko baka nema ga ma ga Zakzaki, mu duk muna da shi gaba ɗaya. To wa'ansu za su je lahira, kuma wani ma ya rayu a wannan zamanin namu, yana tare ya rayu da wani ma kila gidansu ɗaya, amma zai waye gari a gobe kiyama bai da waliyi mai da nasiri. La haula wala quwwata illa billahi alil azim. Allah ka kiyaye mu. Bai da nasiri wanda yansuruhum bi dafa'il azabi, wanda zai taimaka musu wajen kautar musu da azaba. Tun nan akwai daga cikin malamai da suke tattauna da sai wani yake cewa da shi, sai da ya ce sa ya ce masa ni almajirai na ƙasa ba ta cin naman su, kuma an gani ko ba a gani ba? To iya wannan ma kenan nasir kenan, ya dafau anhum al'azab. To tun nan shi ya fara mana ma, tun nan a jikinka shi ne ya faɗi wannan, almajirai na ƙasa ba ta cin naman su, kuma gashi nan fululu bila adadin, ba sai mun ce guri kaza an yi kaza, guri kaza an yi kaza ba ko. To yake cewa bal ittakhadhu ay al-kuffaru min dunihi, su sun riƙe auliya, jagorori majibinta al'amuran su, min dunihi, daga wani Allah ba Allah ba. Yanzu misali tsarin mulkin Najeriya na waye? Suwa suke ɗora shugaba ƙasa a Najeriya? Suwa suke ɗora gwamna? Suwa suke ɗora ciyaman local gwamnan da suwaye da suwaye? To wakilan suwaye kenan? To saboda haka daga shi ne. Saboda haka idan mutum ya riƙi wa'annan a matsayin ya yarda su ne shugabanninsa, za su rayu nan tare, gobe kiyama su tashi tare, in sun je lahira sai su nuna maka waye ubangidansu. Amma ba dai Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga su ma ya kamata su wa kansu gyaɗar dogo. A zaliman Najeriya, mahukuntan Najeriya ba su da masoyi mai ƙaunarsu, mai gwada masa gata Irin Malam Zakzaki, su kuma suka ɗauke shi babban maki, manya-manyan makiyansu kuma masu ingiza su zuwa wuta, su kuma suka ɗauke su ne manyan masoya. Su haɗu gaba ɗaya a jiya soyi ko. To shi ne to yake cewa sun riƙi daga wani Allah, sun samu jagorori daga wani Allah. Kamar misali gwamnatin Najeriya, ba daga ƙasar nan ake naɗa su ba da duk abin da yake faruwa yanzu haka shugaban ƙasa an riga an tsara waye ma zai zama. Masu ba da gudunmawa kuma ba su ba da gudunmawa ba, oho. Ko da kwanaki na an ce wai Miyetti Allah sun sawa Jonathan, wai to ma sun saya ma ba saya ma ba, sun ba shi gudunmawa. Eh, to a gani, saboda haka yan Najeriya ya su shirya ko. To shine yake cewa auliya ko, shine yake cewa kal asnam, kaman gumaka. Fallahu, amma kuma fa ku sani, fallahu, Allah madaukakin sarki, huwal waliyu. Duk wannan magana da muke gawa sai ce fallahu, Allah ba shi kadai shine wali. Ka ku ji muna faɗan su wannan, mun faɗa ne isti'ara aka yi musu. An lura ka ce a ashe haka ne magina a gono. A wannan ba na banza ne, tunda sun je lahira kaga ai bai da amfani ko. To shine ya ja mana gona ya ce Allah ba shine wali, wa huwa yuhyil mauta, kuma shine mai tada matattu. Ka gani ko? Fallahu huwal waliyu wa huwa yuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah kadai shine majibincin al'amari. Kaman can iri ɗaya ce da waccan innama da adawatul hasar. Innama, in aka ce innama, to abin da ya biyo baya magana da za a kai shi kadai ake magana a kai, kamar wani cycle ne aka yi aka zuba wani abu a ciki. Ita innama adawatul hasar ce. Waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'una. Su kadai inna wayannan duk duniya da lahira su ne majibinci al'amari. Duk wanda ya rasa Allah, ya rasa manzon Allah, ya rasa Ali, ya yi hasara. Kuma ba a riƙe ɗaya a nan a ban saura, duka ake haɗawa. Yawwa, a gani, duka ake haɗawa. To wannan kenan. Sai ke cewa kal azna fallahu wal waliyu, Allah ta'ala shine majibincin al'amari alhaqiqi na gaske. Kai gani ma ko, waliyul haqiqi shine majibincin al'amari na gaske na haƙiƙa. Wa huwa yuhyil mauta, kuma shine mai ta da matattu. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi mai iko ne kan komai. Mutuwa kala biyu ce, hatta bacci ana kiransa da mutuwa. Ba shi ma yana cewa bacci, to Allah ne yake tada mai bacci, kuma yana da iko kan komai. In ya gana ma in an yi baccin an yi kenan. So nawa ake kwanciya daga bacci shikenan an gama an wuce. To haka yake, shine yake tada mai bacci, shi ke kuma gobe kiyama har wala shine mai ta ita ma mutuwa sunanta bacci ko. Haka kuma gaba ɗayan rayuwar mu manzon Allah ya kira da cewa annasu niyamun, mutane kakaf ɗin su bacci suke. Fa idza matu, lokacin da suka rasu, in tabahu, to sannan za su farka. Duk wannan zaman da muke, duk mafarki, duk wannan labaran da ake faɗa, duk wannan karatun da muke faɗa, aya take gwada mana, ba za ka ga practical haƙiƙa ne ba sai an zo ɗaukar ranka. Ana ɗaukar rai za ka fara ganin wannan abubuwan a aikace, kuma sai ka ce la ilaha illallah, ashe wannan abin duk da ake faɗa haka ɗin ne gashi. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah mun gode maka, alhamdulillah. In ka ji mamaci zai tafi yana shukura ga Allah, yana ta jinjinawa. Don haka jiya da mun shekaran ko wancan satin mun yi magana da wani ban Allah, to wannan gaba barin amfani da ita wajen wannan. Da haka ake son in mutum ya kai gargara, tunda ya kai gargara da zare ransa da haɗa shi, yi masa wanka da yi masa tahaniɗi, abin da ake so a dinga yawai karrarawa shi wanda ya kai wannan hali na gargara har zuwa a saka shi a kabari, har bayan an gama binnewa kuma har wala yau jama'a sun baje a samu su tsaya su ƙara masa, shine a dinga karrara masa shahadatu Allah ilaha illallah anna muhammadur rasulullah aliyun waliyullah. Duk inda ka motsa mace, ashhadu an la ilaha illallah ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ali waliyullah. Duk inda ka je mamaci, la ilaha illallah muhammadur rasulullah aliyun waliyullah. Duk inda ka kaɗa mamaci haka ake son a samu mai hankali na tsatsi mai nutsuwa, wanda duk abin da zai yi ba ya ta sharka ba kuka yana ihu yana ya shiga uku ya lalace. Da kwakwalwarsa ta ɗauki na shiga uku na lalace, shi ma fa zai dinga faɗa. Shi abin da ke karrarawa a wajen wanda ya tafi suma ya tafi mutuwa, abin da ake maimaita a jansa, to da ya riƙe to haka zai yi.
Zai cika da shi. So saboda shi yasa ake son mutum kai gargara a samu masu hankali, masu nutsuwa, wanda kawai Allah za su rinka kira a wajensa. Ka gani ko? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Aliyin waliyillah. Wannan abin da ake so haka hatta a wanka duk yana nan. In kuna taimasa rolin wannan abin, to shi kuma yana tarko da haka. In ya shiga aka saka shi a kabari haka shikenan, kuma a haka zai miƙe. Duk motsi wannan kalmar da kuka dinga ta faɗa ya riga ya naɗa ya riƙe ta. Amma in ana wata hauragiya ta daban da ifuce ifuce da waye, ba a hana ai kuka ba, amma masu kuka da sai a mai da su gefe. Amma kana kuka gaban mamaci, to ka dinga kiran, ka dinga gaskatawa da Allah, ka dinga girmama manzon Allah, ka dinga girmama Imam Ali, ka ce ya Rasulullahi ga baƙonmu nan. Shi ma sai ya dinga ce ya Rasulullahi ga baƙonka nan. Shi eh ya ma'aikin Allah ga baƙonka nan. Da ya riƙe shi ma ya dinga ce ya Rasulullahi ga baƙonka nan. Shi ne ko baka lura ba? Ya Imam Ali ga baƙonka nan. Yanzu ba mun ji yadda aka yi da Malam Kasim ba? Yawwa, ka gani ko? Ya turo ƴaƴansa suka tare Malam Kasim suka kai shi. Ana zuwa ga sauran duk a'imma, shi kuma yana zuwa ya tambayi babban masoyi ce ina Malam Turi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To wannan shine abin da ake so a rinka yi a kusa da wanda ya kai gargara ko ya rasu ake aikin haɗa shi. Shi yasa za ga ko an tafi wajen kai mutum gawa, ai abin da ake yi ta yi kenan ko yan bid'a sun ce wai a daina. To in ka yadda aka daina shi kenan. Yabo in kuka yadda aka daina shi dai shine bai so ko bai yadda ya cika da kalmar shahada ba, kuma bai yadda a kai shi ana kalmar shahada ba, to shikenan shi ta shafa ko. Yawwa, amma mu ba zai yiwu a ce mu ba masu ya zama mu in dai wani abu ya faru na wani tafiya lahira ai tai mana ita. An lura? Yawwa, to shine. To sai yake cewa waliyul haqiqi kenan Allah, wa huwa yuhyil mauta, shine yawa mai raya mamata, wa huwa ala kulli shay'in, kuma shine mai iko akan kowane abu, qadirun ala kulli shay'in, mai iko kan komai ne. Yace wa sanamu la yaqdiru ala shay, shi ko gunki bai da iko akan komai. Kuma gunkin nan na gaya muku da wanda yake kame da mai motsi. Ka gani ko? Gunki da Lata da Uzza da waye da karamar hukuma da federal government da jiha da local government da wane ne. Kuma da da Allah ya nuna masa gagara sai ya ce ba a isa in ya da una min dunihi illa inatha, ba a isa aiwa Allah kishiya ba sai mace, ba a isa ba sai mace. Ka gani ko? Sai aka ce federal government, aka ce jiha, local government, karamar hukuma kaza kaza. To duk wani abu da za a kira wani Allah sai dai mace. To wannan kuma kaga buwaya ce ta Allah ta'ala. Ilo ne ce to bari mu shirye mu samar da maza ko? Yawwa, kila wani ya ce bari ya zabar ya samar da maza shi ma ko? To ya samar da su, ya gama samar da sai ga ai mace ce. Ko baka lura ba? Ya gama samar da sai ga ai mace ce. Lura? To shi kenan. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, haka ne? Abinda kuka samu saɓani a cikin wannan al'amari na addinin ku, wa maktalatun ayyuhal mu'minun, ya kumu ne, wal kuffar, da kuma kafirai. A'idun ila ma shay min bayaniya, yake cewa abinda kuka samu saɓani a kansa tsakanin mu'mine ne ko da kafirai. In mu'mine ne da kafirai aka samu wani saɓani, to akwai hukuncin sa, hukumuhu ila Allah, hukuncin sa yana wajen Allah. Yanzu muna neman hukuncin Allah a yanzu, ina za mu duba? Na'am, mu dawo cikin Qur'ani, hukuncin sa yana nan. Duk tsawon duniyar nan, duk inda aka samu wani saɓani, gashi Allah ya gaya mana hukuncin sa yana wajen Allah. Ma'ana yana cikin ma faradna fil kitab min shay. Duk wani saɓani da aka samu, to hukuncin abin da yake faruwa yana cikin Qur'ani. Sai yake cewa fa hukmuhu ila Allah alladhi yafsulu bainal mukhtalifina, wanda yake rabe tsakanin wanda suka samu saɓani. Zalikumullahu rabbi. To wannan da nake gaya muku ni shine ubangiji na. Wannan ubangiji da nace muku duk abin da aka samu saɓani hukunci yana hannunsa, shine zai hukunta abin da yake faruwa. Yanzu misali kaman al'amarin da yake faruwa na Sheikh Abdul Jabbar ko, kaga hukuncin yana ga Allah, yana ga Alƙur'ani. Da an so da tuni ma an wuce wajen. To amma da yake ba hukuncin ake so ba, mugunta ce ake so a yi, ƙeta ce da rashin gaskiya ake so a yi, shi yasa ake ta munamuna, ake ta jujjuya abin. Da an ce ma a zuwa in aka yi ɓangaren abin da ya shafi Za a fitar da hakikanin gaskiyar daga Qur'ani, ko kuma wasu manyan bayan Allah zuwa a zauna a ce a ai mun yarda da wannan, kawai a je kotu, kawai alƙali kaza kaza, gwamnati ce take da dama a kai. Ko baka lura ba? To kaga wannan duk son zuciya ne. Hukuncin sa yana wajen Allah madaukakin sarki. A gani ko? Yanzu misali kamar har wala abin da ya faru ɗin nan a Sokoto, za ga abin yana da muni, yana da muni. Kalmar da dai tana da muni, amma ta aka yi ta yi ta? Me ya jawo ta yi ta? Na san ƙila wani ya ji audio ɗinta da aka sa a jikin hoto. In shari'a ta karɓi wannan ɗin, an yadda ita ce. To in ita ɗin ce, tunda hoton da aka sa ai sai aka sa wani audio ta ƙasa ko? Kuma wannan zamani ne, komai zai iya fato. In ita ɗin ce ma an yadda ita ce. Ai an kaji magana da take ko? Ta ce group ne suke da shi na makaranta. Iya abin da ake tura a jiki shine abin da ya shafi makaranta. Ko? Ko makarantar nan cakuɗa take daga jin alamu kenan na ko tunda ma har da ita a jiki. To wasu kuma suka sakala abin da ya shafi al'amarin annabi a ciki, al'amarin manzan Allah, kila ba a san me suke so, ko kila ma da raka ta suke so, suke sai sun kai ta gabar da suke so hakan ta auku, Allahu alam. Amma dai zaka ji dai abin da ya fusata tai, yaya za a yi ga tsari da aka yi, ko kuke shigo mana da wani abu na daban wanda ba shi, har take bayanin cewa kaza kaza. To a wannan kaza kaza ɗin nan ne ta ambaci sunan manzon Allah, sai ta faɗi kalmar da ba ta da daɗi. Nan abin tambaya, shi asalin ya kamata a shiga group ɗin a ga da meye da meye ake tutura a cikin group ɗin nasu, su waye suke turowa, suna da ahaliyan su tura mata, kuma daman da haka ake amalin da baligin addini, hanyoyin da suka bi su sanar da ita ɗin, in ma suna so su sa mata ƙaunar manzon Allah ne. To wannan hanyoyin da suka bibbi ita ce hanyar da ta dace. Yanzu duk da shari'a sai an bi wannan hanyoyin daban-daban in za a bi a dukka a fitar da abin, saboda irin abubuwan da yake faruwa a Najeriya yanzu, in Yahuda suna son su haɗa rigima, kawai sai su samar da wasu mutane su zo su yi ta mutum ingiza mai kan turuwa. Yanzu a cikin makarantar ba abu mamaki ba ne a ce wani daman shi kawai an turo shi ne saboda ya rinka tsokanar irin wa'annan, kuma suna da yawa an baza su a ƙasar nan, su rinka tsokanar wanda ba musulmi ba ko mai zuciya, wani ma ƙila mai taɓa taɓi sama sama, kawai so suke ya ɗanyo na ɗan furt kuma su yi rikodin. Ka duba wannan, an yi rikodin duk da ya yi kama da ƙila na boys ne ta yi a group ɗin, ka gani ko na audio, ya za ku yi mana kaza kaza, kuma kaga ƙila a hall ɗin da take ciki ma ba ita kaɗai, din za ka ji an ce a lokacin da take faɗin wannan go, kaga su ma sauran sun san abin yayi nauyi da yawa. To amma me ta karanta, me aka turo mata, wa ya turo mata, kuma da wata siga ya turo mata? Ya kamata a gane wannan abu. Bai kamata mu rinka sa mutane da gangan a ingiza su su zagi manzon Allah ba. In fa ka ingiza mutum fa ya zagi manzon Allah ba, kai ne fa kai ba. Kuma musamman ita bata ma san shi ba. Yanzu misali aikin da musulmi suke yi, ta yaya za a yi wai arna su fahimci darajar manzon Allah? Ta yaya za a yi wayannan mutanen su fahimci darajar manzon Allah? Ba ƙwarai yanzu ba ga Malam Abdul Jabbar ba, duk duniya ta gani ƙarya aka yi masa. Kuna wasa da kimar annabi a tsakaninku, balantane ku muminai, balantane wanda ba musulmi ba. Ana wasa da kimar manzon Allah. Kuma yanzu gaggagaggan malamai nawa ne a Sokoto suka zagi annabi?
Ga su Bello ya bar.
Me yasa ba a yi masa irin wannan fafa ɗin ba?
Ga mai tsayin banza nan.
To kwanan nan kwanaki wani da muka sa ɗin yake cewa duk wanda ya ce wai in ka zo duniya ka rako Abul Qasim ko, ya ce cayan banza ne. Maganganun yan sanda na nace ina ma yan sanda suka kama, ya ce masa kai me wace ce maganganun wani, me wani irin magana ta mu ce wannan. Ku lura da wannan abin jama'a. Ko ji kwanaki wani mutum na Jega da yayi wa sai da Khadija kaca kaca, yau manzon Allah kaca kaca. Wanda wannan shi ya kamata a ce a take nan an masa irin wannan hukuncin. Me yasa ba ya masa ba? Sai ka samu wanda bai san waye manzon Allah ba, baka isar masa da saƙon manzon Allah ba a aikace. In aka ce ma daga cikin masu nuna mata cewa manzon Allah ɗin kaza, in ba ma wani kadar ba, ƙila ma wani ya taɓa taya ta ta wani ɓangaren. Ko baka lura ba? An sa abin da nake nufi. To za ta san darajar manzon Allah? Duk ba ga arna kunnan ba nan, akwai wata nan da muke zaune da ita wajen kusan wajen muke sallah. Aka ce wa ita duk mutanen wajen sun tsane domin maƙiyar musulunci ce, tana gaba da musulunci. To amma ka sani ban taɓa ganin wani wanda ba musulmi ba ya zo wajen ta.
Duk musulmai ne ahli sunna suke zuwa wajenta. Ko baka lura ba? Wani ma daga ɗakin da zai fito yau alwala ya to a zo mi jam'i tare da shi, bari in ce mi jam'i tare da shi. Kuma ya koma. Kuma ya faɗa ake mata wai ita maƙiyyar musulunci ce, to ta yaya za a yi ta so musulunci? To gaskiya akwai gyara a al'amarin mutanen Najeriya, kuma sai an taka a hankali. Kuma wannan abun yanzu dai kaga ta hankalin su sarki, su gwamna zuwa yi ko tunda an taba yar gata. Idan da gaske ne abin da ta yi manzo Allah, kuma idan da gaske ne duk hanyoyin da ta bi din ya dace a kashe ta. To amma yanzu ana nuna tafi annabi gata. Wannan ya dace? Shi ma kaga bai dace ba yi. Ana nuna tafi annabi gata, sarkin ne da ake cewa sarkin musulmi. Su gwamnan musulmi ne. Na gama wani shi ma da ake kiransa wane ne? Ko menene sunan kwamishinan shari'a?
Malami Abubakar Malami.
To akwai wanda na gani shi sanata ne. Shi ma dai musulmi ne, ina ga shi ma ɓangaren zakwatan ne. Shi ma ya Allah wa da kashe ta.
Atiku ma ya yi.
Kowa ya fito ce Allah wa da kashe ta. Shin tambaya, ya kamata su ma su yi wannan saurin? Su ma bai kamata su yi saurin Allah wa da kashe ta ba. Sai an bi ta hanyar shari'a a dukka, an tabbata da abin da aka yi mata, zolayar ta aka yi, kuma ingiza mai kan turu aka yi mata, sai a lalumo wa'anda suka yi mata, su ne suka zagi manzon Allah. Kuma su zo su biya. Ko da yake ni ba malami ba ne, bari in shiru da wannan magana, amma dai wannan ta ɓangaren shi ya kamata a ce ai ba hukunci zan fita ba, amma dai wannan matakin ya kamata a ce duk ga mamu nan ba, duk ba jinin mu an ce duk abu bige mu a yanka ba, an ce zagin sahabbai muke ko littafi ba za mu buɗe makaranta, kuma littafin nan sun yi imani shi ma ga malam Abdul Jabbar kariya ce yake bayarwa daga al'amarin abin da ya shafi ko. To ita kuma da aka bari karatu ya caskara mata ƙwaƙwalwa, tana neman ya za ta escape a wajen jarabawa, sai kake turo mata wani abu wai cewa gashi gashi kamar yadda dai take nuna nan, ya za ku dame mu da wani, sai ta ce manzon Allah, sai ta dirka asha. To abin duba a nan, me yasa shi wanda ya tura mata ya tura mata? Daman da haka ake isa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ko baka lura ba, ai da haka ake amin nan ɗinta. In ma kana so ta saurare ta, ka fara zuga Yesu Almasihu. Kana musulmi? Amma kaga Hausa mu fa wani ya ce ai annabi Isa ma kallon ba musulmi suke mun ba.
Eh, sosai ma.
Musamman ka ce Yesu, sai ka ce kai wai da man kai ma Kirista ne in ka ce Yesu Almasihu ko. To irin wannan ba su iya bin hanyar da za su zuga ku saka wata falaloli na Yesu Almasihu kaza kaza kaza, an sun kawo su ce ai daman kuna son sa, a dan uwan annabi Muhammadu ne fa, sai ka shiga mata da sako ga yanda suke da annabi Muhammadu, gashi gashi kaza kaza, sai ta ji daɗi ta ce a ashe duk ɗaya ne, duk ba haka muke ba yanzu ake tafa ba hanyoyin da sai ya ɗauka na udu ila sabili rabbika din, sai kiransa ya ce ashe duk ɗaya muke, mace i wallahi duk ɗaya muke, ai annabi wasa ne eh da an kawo joyin ɗin annabi da annabi Isa nan, sai ka san ce ashe duk ɗaya muke, mace duk ɗaya muke, kawai sallah ya rage ku fara. An gani. To wannan dai gaskiyar magana sai an taka a hankali, yawan kashe mutane ɗin nan ba.
Malam, ko shi kwamishinan shari'a na Kano,
Eh.
impossible ake ce masa ko?
Eh.
Ai akwai magana da ya kan Abdul Jabbar.
Eh.
Shi ya kamata shi ma a kamo shi. Ai ce ai sun san sun zalunci Abdul Jabbar. Kuma za su ci gaba da zalunta abin da Allah zai.
Yawwa. Zalunta ba. Kaga shi ma ya faɗa ba, ya ce Allah ya yi, muna jira mu ga abin da Allah zai mana. Ni ma na ji da kunne na. Kwamishinan shari'a fa. To jama'a haka za mu yi ta rayuwa cikin hauragiya. To lalle mu ba mun ce muna goyon da bayan abin da wannan baiwa Allah ta yi ba, ko baka lura ba, amma dai tabbas al'ummar mu suna wa wanda ba musulmi ba ko wanda suke da saɓanin fahimta ingiza mai kan turuwa. To aje a bibi a ga da me da me aka rinka tura mata. Ai haramun ne ma karantar da ilimi a inda ba zai suna fassara fadhakir inna fa'ati dhikra da in ɗin nan da shardiya cewa kai wa'azi daidai in kaga lokacin wannan wa'azin zai yi amfani. Fadhakkir inna fa'ati dhikra suna fassara da cewa in ɗin nan na shardiya ce, kai wa'azi in kaga alamun wa'azin zai yi amfani, in ko ba zai ba fa sai ka ɗauki wata hanya ta daban ta kira udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To amma mutanen mu gaskiyar magana abubuwa da daman gaske jawowa ake. Yanzu ka haka matan nan ta ƙofar mai da aka yi har gando ya biya diya ya yi komai da komai, ita ma duk an rufe magana.
Ko baka lura ba? Kuma ita ma irin wannan binciken ya kamata a dawo a yaji. Yaya aka yi ita din har ta sakin baki ga manzon Allah din? Kaga ita ma duk irin sharuɗan da aka kawo, an je ƙofar ɗakinta, a ƙofar shagonta, ana alwala, ana fasasala mata ruwa, ta ce a daina. Wani tudu wani gani mai ta ce oho, tunda ita ba audio ma, kawai dai sun bubbuge ta sun ƙone. To yanzu da Allah ku tsaya, mutanen da yanzu ba jiya aka gama magana ba wa'anda sai kawo mana hari a taka kumai, ai duk musulmi ne. To su yan taka kumai wa suka zaga? Eh, yanzu abin da su Buhari suka zo suka yi mana, su bura da suka kokona mu da wuta, mutum nawa aka ƙone? Me muka yi musu? Me yasa su gwamna da su sarki duk ba su fito sun ce Allah wa rai ba? Amma wannan ita kadai, kuma bangon da aka kai ta ba aka sa ta tabo, in ta taba din babba ne. Kalmar bakin ta sarahatan gashi nan sosai, ta kira sunan manzon Allah ta yi asha. To amma mu sabab din me ya jawo har ta haka shine ake so a yi a ko baka lura ba. To da dai gashi nan rayuwa ce ake a ƙasa, amma sai mu jira mu ji me su sai za su ce akai. Yau za ka ji bayani daga bakin su sai, amma dai sai an daga a hankali da al'amuran da zalikum Allah haka ne. To da abin da ya fara ce fa hukumuhu ila Allah. Wannan ina magana ne dama wannan abin da yake faruwa da na Sakkwatan da na Malam Abdul Jabbar, duk hukuncin sa na hannun Allah, in bayan Allah sun yarda su bi hukuncin Allah din ne akai, ko baka lura ba. Saboda haka duk abin da ya faru hukuncin sa yana hannun Allah madaukakin sarki. To shi yake cewa allazi yafsilu bainal mukhtalifin, wanda yake bambance tsakanin wayanda aka samu saɓani. Zalikumullahu, wannan ubangijin nan da nake gaya muku, Allahu ɗin nan rabbi shine ubangiji na, alaihi tawakkaltu, kuma da shi na dogara, da abubuwan da nake da shi na dogara, fi umuri al'amurana, wa ilaihi unibu, kuma gare shi nake fakewa. Shi ma ake cewa annabi, ai annabi ka gani, wa ilaihi unibu, gare shi nake fakewa, shine mafakata, ka gani ko? In ji annabi ce ya ce ai arji'u. To wannan kenan, mu ma Allah madaukakin sarki shine ubangijin mu, gare shi muka dogara kuma gare shi muka fake, shine mafakan mu. To wannan abin da yake faruwa kenan dangane da al'amarin Najeriya. Allah ya tsare mu daga sharrin makiya manzon Allah. Ya wato masha Allah, Allah ya biya bukatu. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
UG Channel TV. Subscribe for more videos.